Da yake ma ɗaki biyu muka kama. Ni da budurwata muna ɗaki ɗaya, abokina da budurwar shi suna ɗaki ɗaya. To shine kawai da muka je, ni ranar ma na tafi, sai na ba abokina shi ya kwana da budurwar shi saboda ba su gama tattaunawa ba. So ni kawai wutowa ne na zo na ba receptionist key sai na wuce.
Ke, je ki fito min da receptionist ɗin.
Bincike, bincike.
Na ga kamar temperature ka ta yi high. Ke, ki kawo mai ruwa mana, ruwa mai sanyi.
Dakata. Ba wai ina buƙatar ruwa ba ne. Tambayan da ka yi, wato wannan tsari shi muke kira da ƙaddara.
Ƙaddara?
Ƙwarai kuwa. Idan an yi bincike an ga baka da laifi, za a sake ka, ka ɗauki ƙaddara ka tafi gida. In ma kana tattare da rashin lafiya ne, mu ce Allah ya baka sauƙi. Idan kuma an kama ka da laifi, to shari'a za ta yanke maka hukuncin da ta ga ya dace da kai.
Wannan wace irin ƙaddara ce da wanda ake zargi kawai take shafa? Shi wanda aka yi ma laifin, me yasa bai ɗau ƙaddarar ba tun farko? Me yasa a hukumance, a dokance babu wani tsari tunda wa'innan bayan Allah normally ya kamata a ce sun ci abinci da safe, da rana, da daddare, sannan kuma a ba su wurin kwanciya ingantacce? Me yasa doka ba ta tanadar da duk wani abu na buƙata ba ta wadata su da shi tunda an san zargi ake ba a tabbatar masu laifi ba ne? Maimakon sai komai ya zo ya rincaɓe an gama binciken an gano cewa ba su da wani laifi sai a ce su su zo su ɗauki ƙaddara. Ba ka ganin haka cutarwa ne?
Ba cutarwa kai, tsari ne. Saboda in ka ce wanda aka kashe ya ɗauki ƙaddara, to kowa zai ɗauki doka a hannu.
Ka ce tsarin doka haka yake, amma kuma a constitution ba haka yake ba. Me yasa haka ke faruwa?
Wato kana ji na da kyau? Wannan tsari da kake gani, kowane police station haka suke aiwatar da shi don gano mai laifi.
Don kowane station haka suke yi, bai kamata a ce kai ma ka ci gaba da yin abin da ba daidai ba ne. Idan da za ka gyara, gyara ya kamata ya fara ne daga ni da kai. Da za ka gyara, ni ma na gyara, wasu ma su gyara. Da haka da haka sai ka ga ƙasar nan ta gyaru.
Ni kuma sai nake ganin a kowane lokaci ina kan tsari saboda ina bin doka. Wannan shi ne tunanina.
Shikenan, na lura dai dokan nan ta makantar da kai da yawa. Amma interest ɗina a case ɗin yana da yawa.
Ba matsala.
Zan sake dawowa, insha Allah.
To shikenan. Ina maka fatan alheri.
Na gode.
Sai an jima. Sai na ganka. Kai, ka ga mutanen nan? Ke, tun da na ga waɗannan hukumar sun fara shinshinan wannan al'amari, to akwai wata a ƙasa. Dole ne in koma plan B. Don yaron nan babu irin bibiyar lambar wayarsa da ban yi ba, amma abin ya ci tura. Don haka za mu koma plan B.
Sa, ka ji yadda muka yi da shi kenan.
Good. Wannan ma wata nasara ce. Rashin haɗuwar taku. Amma tun da har kin yi ƙoƙari kin samo location ɗin da yake zuwa, To wannan ma ita ma nasara ce. Saboda haka dole za ki ƙara komawa gurin. Sai dai abin da nake so daga gare ki shine dole ki canza takunki. Kar ki kuskura, kar ki bari ya san cewa ke 'yar sanda ce.
Insha Allah sir.
Kuma duk wata kisisina da za ki yi don jan ra'ayinsa, ki yi ta da wani rakwarkwasa da wani mai naku na mata, ki yi shi ki ja ra'ayin shi, ki ɗauke shi zuwa ɗaki. Sai ki ƙoƙarin buɗe location ɗin ta WhatsApp, ni kuma zan bi location ɗinku har zuwa ɗakin abokinki.
Ba damuwa.
A nan za mu gana.
Allah ya ba mu sa'a.
Good job. Sunana Inspector Umar Muhammad. Ina bincike ne game da kisan kai da aka yi a ranar 24 ga wata. Zan so ka bani labarin abin da ya faru a ranar 23 da 24 ga wata.
Eh, a ranar 23 ga wata, mun yi alƙawari ni da budurwata Amina za mu haɗu, kuma shi ne muka haɗu a nan Kawo. To dama akwai ƙawarta wanda suna soyayya da abokina, shi ne tattace za su zo tare. Shi ne da suka zo tare shi ne muka ɗan je wajen hutawa.
Hutawa, hutawa, hutawa. Ina ne kuka je wajen hutawa?
Chris Garden Hotel ne.
Chris Garden Hotel. Zan so in san me ya faru a ranar 23 da 24 da kuka je hotel ɗin.
In ka ga samari da 'yan mata sun je hutawa a hotel, ai sun je ne kawai su ɗan huta.
Ina abokinka yake?
Eh, tun ranar dama mu sai ƙarshen wata muke yawan haɗuwa da shi, saboda lokacin ne muke da time kuma muke da kuɗi, sai mu haɗu mu ɗan je mu ɗan huta.
Sana'ar me kake yi?
Ni karatu nake.
Ta ina kake samun kuɗi?
Kawai dai ba na samun wasu kuɗi gaskiya, sai dai ni a yawanci dama za ka ga a gida ne muke ɗan ƙarya muke ɗan samun kuɗi, za mu ci kuɗin hand out, kuɗin menene haka dai muke ɗan yi ma iyayenmu, muke ɗan samun kuɗin da muke ɗan rayuwa da su.
Abokin naka fa, me sana'arsa?
Shi ma bai sana'a komai, karatu yake. Hasali ma makarantar mu ɗaya, kuma a makarantar ne ma muka haɗu.
A lokacin da za ku tafi, shin kun sanar ma da reception?
Eh mana, ai dole ta sani saboda da yake ma ɗaki biyu muka kama. Ni da budurwata muna ɗaki ɗaya, abokina da budurwar shi suna ɗaki ɗaya. To shi ne kawai da muka je, ni ranar ma na tafi sai na bar abokina shi ya kwana da budurwar shi saboda wai ba su gama tattaunawa ba. So ni kawai wutowa ne na zo na ba receptionist key sai na wuce.
Ke, je ki fito min da receptionist ɗin. Malama, kin san wannan?
Kamal ne.
Kamal, wani alaƙa ne tsakanin ku da shi?
Eh, yana zuwa yana kama hotel ɗinmu ne wani lokaci.
Zan so ki ɗan bani labarin me ya faru a ranar 23 da 24.
Eh, sun zo da yamma sun kama ɗaki, washe gari kuma ban san lokacin da suka tafi ba.
Baki ma san lokacin da suka fita ba kenan. Ka ce min ta sani.
Eh, da yake lokacin da za mu wuce, ka san ni ba kwana na ba. To lokacin da za mu wuce ita ba ta nan. Kawai sai muka wuce, sai na gaya ma abokina in zai wuce kulle ɗakunan sai ya ba ta key ɗin.
Da misalin ƙarfe nawa kuka bar hotel ɗin?
Misalin ƙarfe 9 na dare.
Ke, da misalin ƙarfe 9 kina ina?
A to ai da ƙarfe 9 na dare ne ta zo ta same ni tana neman inda za ku kai lunch.
Kamal, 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 ba na so mu kai ga wani mataki wanda ba zai mana daɗi tsakanin ni da kai ba. Me yasa kake ta min wala-wala ne, Malam Kamal? Ka natsu, kai min bayani mai kyau. Yanzu ina abokinka yake?
Yana gida, na san yana gida.
Ina ne gidansu?
A Malali.
Malali. Fine. Malam Kamal, da za ka yi mana wani ƙoƙari, ka yi mana wani taimako, ka kira mana shi, amma kar ka nuna mashi cewa ga halin da ake ciki.
Saboda shi ma muna so mu mishi wasu ɗan tambayoyi. Kaga ai kai ba budurwarka ba ce.
Eh, wallahi ba budurwa ta bace.
Yawwa, ba budurwar shi ce. Abin da muke tunani shine duk abin da muke shi muke zargi. To kai dabara ka kira mana shi ba tare da ya gane abin da ake ciki ba.
To ba matsala.
Haka yi?
Eh.
To shikenan.